Kallon mu, barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin Duniyar Matasa wanda ni Rama Baba Ahmad nake kawo muku. A yau ma mun fito domin yin wata 'yar tambaya ga matasa. Ku biyo mu don ganin yadda shirin namu zai kasance. Mun gode.
Sunana Nusaiba Abubakar.
Wani abu ne wanda ba za ki iya kallon sa, za ki iya kallon sa da ido, amma ba za ki iya taɓa shi ko ki kama shi da hannu ba?
Ƙadangare.
Kin tabbata?
Na tabbata.
To mun gode.
Salamatu Ilyasu Ahmad.
Wani abu ne wanda za ki iya kallon sa da ido amma ba za ki iya taɓa shi da hannu ko ki kama shi ba?
Duhun dare.
Kin tabbata?
Na tabbata.
To mun gode.
Na Muhammad Umar Abubakar.
Wani abu ne wanda za ka iya ganin sa da ido amma ba za ka iya taɓa shi da hannu ko ka kama shi ba?
So abun da zan iya gani da ido but amma ba zan taɓa ba. I think ina ga kaman guguwa ne. So guguwa za ka iya ganin tasowansa amma ba za ka iya taɓawa ba.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Amira Aminu Ahmad.
Wani abu ne wanda za ki iya kallon sa da ido amma ba za ki iya taɓa shi ko ki kama shi da hannu ba?
Za ka iya kallon sa da ido, ba za ka iya taɓa shi ko ka kama shi ba.
Na.
Inuwa.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Tambayar tamu ce ita ce, wani abu ne wanda kana ganin sa da ido amma ba za ka iya taɓa shi ko ka kama shi da hannu ba? Amsar ita ce inuwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Mun gode.